Sunana Honorable Salisu Iro Isansi, dan majalisa mai wakiltar Katsina ta Tsakiya a tarayyar Najeriya, Abuja, daga Katsina, daga jihar Katsina.
To, Honorable, ka riga ka jefa ƙuri'a kai?
Eh, alhamdulillah, na jefa ƙuri'a kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Kuma zan fara da gode ma Allah da gode ma ainihin ita wannan gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shi Janar Muhammadu Buhari wurin ganin cewa an tabbatar da ainihin zaɓe cikin lumana, wanda gashi muna gani har yanzu ba inda muka ji report a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu cewa ga wani wuri inda aka samu rashin jituwa ko faɗa. A gashi mutane suna ta ainihin zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana kamar yadda ya alkawali. Kuma mun samu tabbacin cewa dama za a wadata wurin da jami'an tsaro su gudanar da ayyukansu. Kuma tun kafin ma ainihin a kawo kayayyakin zaɓe, jami'an tsaron nan suna ta sintiri, kuma sun hana ainihin motoci su zaga ko ina, a kowa ya tsaya ya ainihin kaɗa ƙuri'a a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin 'yancinsa. Kuma gashi muna ganin abubuwan suna gudana yadda suka kamata, insha Allah.
To, ka gamsu da tsare-tsare da shirye-shiryen da hukumar zaɓe ta yi dangane da wannan zaɓe?
Tabbas na gamsu da tsarin da na gani a yadda ake gudanar da zaɓe. Ban ga inda aka yi mani wani ƙorafin cewa an zo da rashin daidai ba. Sannan mutane inda ma ake tunanin za a samu matsalolin, gwamnatin ta sa ido, kuma su jami'an tsaron suna ta ƙoƙari wajen ganin cewa an samu zaman lafiya, an yi zaɓe mai inganci a ƙasar mu ta Najeriya. Domin kamar yadda ka sani, mu wannan ƙasa ita ce abin alfaharinmu, ba mu da wata ƙasa wadda ta fita. Kuma wannan ƙasa muke fatar Allah ya tsare mana ita, ya hana mu dukkan wasu rigingimu da wasu fitintunu don mu samu zaman lafiya mai ɗorewa. To, alhamdulillah, ai siyasa ta gaji ci ta gaji faɗuwa kamar yadda kowa ya riga ya sani. Kuma mu jam'iyyar mu muna fatar mu ci, kuma muna ganin za mu ci cikin ikon Allah. Kuma ko da Allah ya kawo akasin haka, tunda abu ne wanda Allah ne ke tsara shi, to kuma za mu bi, saboda ƙasar tamu ita ce muke buƙata mu ga zaman lafiya a ciki. Al'ummar muke buƙata, don suna zaune lafiya ne za a yi mulkin da wakilcin da dukkan abin da za a iya samarwa na mulki mai inganci. Idan ba mutanen, ai kaga mulkin ma ba za a ce ai ba. So fata ta, in Allah ya kawo duk wanda ya kawo a matsayin shugaba na gari, fatar da muke Allah ya ba mu ikon yi mai biyayya, ya kuma ya ba shi ikon yi mana adalci, ya kamanta a samu canje-canje daga wannan gwamnati da aka ta gabata ko take ciki.